Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Husnul Hayat, kashi na 30. Tana kwance a kan katifar ta, idanunta sun yi luhu-luhu saboda kuka da ta ci, kuma har a lokacin bata daina ba. Knocking ta ji a bakin ƙofa ya saka ta taso a hankali ta zo jikin ƙofar ta tsaya. "Waye?" Ta furta a hankali, murya a dashe. "Zainab ce." Jin haka ya saka ta buɗe tare da fashewa da kuka. Zainab na shigowa ta mayar da ƙofar ta rufe. "Ahmad Ahad, me yasa kika yi haka?" Zama ta yi akan ledar tsakar ɗakin. Ita ma Zainab ta zauna tana kallon ta. "Zainab, tun tasowa ta bani da gata. Babu wanda ya taɓa nuna min so. Daga mahaifina sai Fawaz da yake min kallon ‘'yar uwa ta jini." "Wannan duk ba hujja ba ce da zaki soyayya da wani bayan kina da aure. Baki taɓa nuna ko wata alama da zan gane hakan. Idan da na sani, da ba zan yarda ki soyayya ba." Ahmad dafe kai ta yi, yadda ta ji yana sara mata, da ƙyar take iya buɗe ido. "Zainab, auren dole aka mana. Haka yake amfani da ni kamar dabba. Duk lokacin da mijina yake amfani da ni, to sai ya farka ni. Haka nake shan jinya don in samu sassauci daga azabar da yake min ya saka Fawaz ya kawo ni nan." Cikin kuka ta riƙo hannayen Zainab ta ci gaba da faɗin, "Zainab, na taso cikin maraici, kuma tun ina ƙarama ake gana min azaba a gidanmu. Haka gidan miji ma ban ji daɗinsa ba. Ba ni da isasshen ilimin addini. Ni kawai abin da na sani shine ba a aure kan aure. Shi yasa nake tunanin idan na koma in tilasta mijina ya sake ni in auri Sultan da ke so na. Ban san na aikata saɓo ba ne. Ba ni da hankali Zainab, idanuna sun rufe. Ina son in samu soyayya, shi yasa na yi haka." Cire hannun ta daga na Zainab ta fara goge hawaye, sannan ta ce, "Sai da na ga ran Fawaz ya ɓaci sannan na gane abin da na yi ba abu ne mai kyau. Zainab, idona ya kulle. Shi yasa." Ta ƙarasa magana tana ƙara fashewa da matsanancin kuka. "Wannan ba hujja ba ce Ahmad Ahad. Kuma jahili ne kaɗai zai yarda da abin da kika faɗa. Ke da kika yi karatu a New York har ki ce min ba ki da gata? Ni dai wallahi kin bani mamaki, kuma ni rabuwa da kika yi da ni alkhairi ne. Da ni ma fitowa sai ta gagare ni kamar yadda ta gagare ki. Saboda za a ce ni ce ƙawarki, duk da a yanzu ma ban tsira ba. Ki gyara halinki kuma ki roƙi Allah yafiya." Kallon ta kawai Ahmad Ahad take, dan ba taɓa tunanin wannan kalaman za su fito daga bakin Zainab ba. Masu sauraron mu, ko Ahmad Ahad uzuri. Domin kun san mutumin da baya da cikakken ilimi na addini sai a hankali, musamman mutumin da ya taso da rashin gata irin na Ahmad Ahad. Ita ta ba kanta ilimi, ita ta wa kanta tarbiyya, a haka ma ta yi matuƙar ƙoƙari. Domin ba ta taɓa aikata zina ba sai dalilin asirin da aka mata. Ni har abada ina yi wa Ahmad Ahad uzuri. Tashi Zainab ta yi ta buɗe ƙofar za ta fita, sai ga Minal da Azizat sun shigo, suna shiga ta fita. "Ke yanzu baki ji kunya ba, kina matan aure amma kike soyayya da wani abun kunya." Minal ɗin ta faɗa tana wurga ma Ahmad Ahad kallon banza. Ita kuwa da take jin jiki a lokacin, amma hakan bai hana tasowa a fusace ta nufo inda suke. "Na shigo jami'a ne don in yi rayuwar ‘yanci. Zan yi soyayya don in ji yadda garɗinta yake. Hakan ne ya saka na ɓoye muku ni matar aure ce. Kuma yanzu ma da kuka sani ban damu ba da hakan. Ban damu da duk tsegumin da mutane za su yi a kaina ba. Dole in ji daɗin rayuwa kafin in mutu." Ta ƙarasa magana cikin tsawa. Ta zare gaba ɗaya idanunta da suka canza launi tana kallon su. "Na san ku ne kuka kira Fawaz saboda ku kuka fi sani na. To kun haɗa ni da ɗan uwana, kun ji daɗi." Ta ƙarasa faɗa tana fashewa da wani matsanancin kuka. Ta riƙe kanta tare da yin zaman dirshan a ƙasa. "Ai wallahi ba burgewa ba ce, kina matan aure ko naman jikinki ake yanka bai ci a ce kin yi soyayya da wani can daban. Ai ke kam wallahi kin shiga uku. Ta ina za ki samu daɗin rayuwa bayan kin taka dokar Allah? Ai kina ruwa tsamo-tsamo." Aziza ta faɗa tana ƙarasa jikin trolley ɗinta. Minal kuwa tsaki ta ja ta ce, "Sai ki ci gaba da soyayya da shi mu gani. Ai shi ɗin ba mahaukaci ba ne, kuma yana bin 'yan mata ne masu taƙama da virginity ɗinsu. Ba ke da tuni babu shi ba." Cikin zafin rai Ahmad da Damɓota suka fara kokowa, da ƙyar Azizat da wasu da ta kira suka raba su. Kowa kuwa rashin gaskiya ya bawa Ahmad Ahad a lokacin kuwa wasu wanda ba su santa ba suka fara tururuwar shigowa ɗakin don su ga wace Ahmad Ahad da ta zama topic ɗinsu a yanzu.
Kan katifar ta koma ta ja blanket ta rufe fuska tana kuka. Mu ba mu ganki ba, dan Allah ki cire mu ga fuskar ki. Wasu matan da suka shigo ne suke faɗar haka. Ina za ta buɗe? Ai wanda ya abin kirki shine baya ɓoye fuskarsa. Tana jin yadda kowa yake tofa albarkacin bakinsa, amma bata iya tanka masu ba, kuma bata buɗe fuskarta ba. Ɓangaren Fawaz, ƙarfe 12 na rana ya isa Kano. Gida ya nufa kai tsaye, ya yi wanka, ya canza kaya, sannan ya nufi ɗakin Mamma. A zaune kan dadduma ya same ta da casba a hannu tana lazumi bayan ta idar da sallar walha. Gefenta ya zauna cikin kulawa, ta kalle shi ta ce, "Ka dawo kenan?" "Eh, ban daɗe da dawowa ba. Na fara watsa ruwa ne kafin na yi nan. Amma ya na ga fuskar ka da alamun damuwa?" Murmushin ƙarya ya ƙirƙiro sannan ya ce, "Mamma, gajiya ce kawai." "To ya kamata ka je ka samu ka yi bacci kafin azahar ko?" "Ok," ya faɗa yana miƙewa. Fuskar ta kamar za ta yi kuka ta kalli Momi ta ce, "Momi, namba ɗin shi sam ba ta shiga, kuma na je ofis ɗinsa har sau biyu ban samu ganin shi ba." Ta ƙarasa maganar tana matsar ƙwalla. In ban da yaran zamani ma, mu lokacin mu ai ba a yin haka, wasu ma auren dole ake musu su zauna. Momi, ai ko zamanin ku daban, kuma ni babban tashin hankali na da ya ambaci Amatul Ahad. To ke ma ki kwantar da hankalinki Ahmadu Rahman, kuma ki bi a hankali, ki daina kiran wannan sunan kafin ke ma mahaifinki ya tura ki inda ya tura ‘yar uwarki. Ina so ki gane ita soyayya ‘yar lallaɓo ce. Cikin hikima za ki ja ra'ayinsa, ba wai da garaje ba. Ina fatan kin fahimce ni. Kai ta gyaɗa alamar eh. Ya kamata ka manta komai don Allah. Kaga kana neman ɗaura kanka hawan jini. Sabrina ta faɗa ranta a ɓace tana kallon sa. Kin je gurin nata? Girgiza kai tai sannan ta ce, "Yanzu zan shiga school ɗin. Habiba nake jira ta ƙaraso." Ta kalli Marwan da ke gefen gadon ta ce, "Yaya Marwan, dan Allah ka riƙa bashi shawara. Ya riƙa yarda da ƙaddara. Kaga haka ya fa saka kanshi a damuwa fa akan Amna. Ga wannan ma yana ƙoƙarin yin hakan. Faman da nake ta yi da shi kenan. Gaskiya ya kamata this time ka tausaya wa iyayenmu. Daddy har ya shiga damuwa, kuma ka san in ciwon shi ya tashi abin ba sauƙi." Wayarta ta fara ringing ta kalla. Habiba ce, ina tunanin tana bedroom ɗina, bara na je. Har ta tashi Sultan ya yi saurin cewa, "Dan Allah ki yi ƙoƙarin haɗuwa da ita please." Insha Allah. A ƙaramin falo ta tarar da Habiba zaune kusa da mom. Oyoyo ƙawata, kin ƙaraso kenan? Eh, na ƙaraso, ya jikin yaya? Da sauƙi, ki shiga ki duba shi sai mu wuce ko? Eh, bara na je. Yauwa, ki same ni a ɗakina in kin fito, okay? Tana wucewa Sabrina ta kalli Mamma ta ce, "Mamma, ɗanki baya yarda da ƙaddara." To ba sai ya ta yi ba tunda haka ya zaɓa. Ba haka ba ne Mom, a bi shi da addu'a. Ta faɗa tana yin side ɗinta. Habiba na dawowa tarar da Sabrina zaune gaban mirror ta kafa kanta kallo. Na san kina tunanin halin da ya Sultan ya shiga ko? Habiba ta faɗa tare da zama kan sofa. Sabrina juyowa ta ce, "Ƙwarai ƙawata, ina tunanin kuma wani irin mataki zai ɗauka bayan ya warke. Gaskiya ban taɓa ganin muguwar mace mai ɓadda kama kamar Amatul Ahad. Ni kaina abin ya ɗaure min kai. Ki ganta fa, ba za ki taɓa tunanin haka ba, ashe munafuka ce. Yanzu a haka cewa yake wai na je gurinta na jiyo gaskiyar lamari. To ni me ma zan mata? Wallahi ko ganinta ba na ƙaunar yi. Hotunan da muka yi ma duk goge su zan yi in huta da ganin fuskarta. Wallahi kar ki je, dan na tabbatar ƙarya za ta sharara miki. Ai ko school ɗin ma ban zuwa. Idan ya tambaya zan ce masa na je amma ban haɗu da ita ba, saboda ta bar school ɗin dan maganar mutane yayi yawa kanta. Shikenan ma kin ga kin ɗinke maganar. Jikinta ya yi rum kuma ya kumbura saboda damuwa da ta saka ranta. Hawaye tun yana gangarowa daga idanunta har ya daina, sai dai kawai ya jiƙa fatun idon. Yau kwana 2 da faruwan abin, kuma kwananta 2 kwance tana jinya. Ba ta ko cin abinci sai ruwa, shi ma sai ta ji ƙishi sosai sannan take shan kaɗan. Babu wanda yake shigowa, ita ma kuma ba fita take iya yi ba saboda yadda take jin jikinta. Tun ranar da abin ya faru, mutane suka shishigo ganin ƙwaƙwaf, sai kuma suka ɗauke wuta. Hatta Aziza da Minal ɗin shigowa suke kawai su canza kaya su fita. Daman tuni suka bar kwana da kuma cin abinci a ɗakin. Wayar Fawaz har ta gaji da kira saboda kullum line busy take gani. Yau kuma tana kwance kan katifar ta kawai wani tunani ya faɗo mata a rai. A hankali ta janyo waya daga ƙasan filo, duk da cewa brightness ɗinta a ƙarshe yake, amma hakan bai hana ta jin zafi a idanunta da ta kalli hasken wayar. Daurewa kawai take yi ta shiga WhatsApp, cikin private message na Fawaz ta shiga ta rubuta masa saƙo kamar haka. Fawaz, ka yi haƙuri da abin da ya faru. Na yi nadama sosai wallahi. Ban zata na yi babban kuskure ba ne, amma ina ta istighfari. Allah ya yafe min.
Na san ka yi ƙoƙari sosai a kaina kuma kana cikin yi, amma ni raguwar zuciya ce da ni. Ina ta ƙoƙarin ganin na faranta wa zuciyata at least ko sau ɗaya ne, ita ma ta samu soyayyar gaskiya. Sai ga shi hakan ya saka min wani ƙarin ƙuncin da nadama. Fawaz, mahaifina ya guje ni. Idan kai ma ka guje ni, wani tudu zan dafa? Ba ni da lafiya tun ranar da ka bar ni. Don Allah ka zo ka ɗauke ni ka kai ni asibiti, ba na son na mutu yanzu, please Fawaz. Amma idan na mutu, ka yafe min don Allah. Kada ka yi ta zama da fushina. Idan ka yafe min, zan fi samun salama. Daddy na ma ina fatan zai yafe min. Da Zayan da aka aura masa ni ba da son ran shi ba. Idan har wannan ciwon ya zama ajalina, to ka sanarwa da Zayan baya da cutar HIV. Kada ka bari ya auri wadda take da HIV bayan shi baya da ita. Ka faɗa duk wanda na sani cewa ya yafe min, please Fawaz. Har ta tura saƙon sai kuma ta sake rubuta masa. Na zalunci Sultan, idan har bai yafe min ba, na shiga uku. Don Allah ka ce ya yafe min Fawaz. Wallahi ina kunyar tunkararsa, kuma tun ma a ranar na goge komai nasa a wayata don gudun kada na faɗa ga halaka. Amma na san ban masa adalci ba. Duk da ni a tunanina zan kashe aurena ne na aure shi. Don Allah ka ce ya yafe min, kuma alƙawarin da ya ɗaukar min ya tabbatar ya cika shi. Kuma don Allah ka yi haƙuri ka buɗe ni daga blocking. Tana tura ta sake fashewa da wani matsanancin kukan mai taɓa zuciya. Har ƙasa ta durƙusa ta gaishe da Mamma bayan an yi mata iso zuwa falon. Tashi ki zauna saman kujera, cewar Mamma. A kunyace Amatul Rahman ta zauna tare da fara wasa da yatsun hannunta. Ramlat, kawo mata ruwa. To Mamma. Ramlat ta miƙe a nitse tana kallon Amatul Rahman kafin ta yi kicin. Sai dai kuma ban gane ki ba. Mamma ta yi tambayar bayan tafiyar Ramlat. Eh, ni baƙuwar Fawaz ce. Daman na je Murmushi Mamma ta yi sannan ta ce, Fawaz mai jama'a, bari a kira maki shi. Ramlat na dawowa ta ajiye glass cup da lemo da ruwa a gaban Amatul Rahman har za ta zauna. Mamma ta ce, kirawo mata Fawaz. Bata ce komai ba, kawai ta yi side ɗinsa. A zaune kan gado ta same shi ya kafa idanunsa guri ɗaya. Gyaran murya ta yi sannan ta ce, ka kashe waya, ka saka kanka a ɗaki, kai ma ka san dole a yi ta zarya zuwa gida neman ka. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce, waye ya zo? Wata ce, ni ban gane ta ba, amma yaya ya kamata ka buɗe waya, at least za a riƙa kiran ka. Ko da kai ba za ka kira ba, wani kiran yana da muhimmanci. Haka ne, zan kunna, amma next time idan wani ya zo ku ce bana nan. Ni wallahi bana son ganin kowa. Ka san dai Mamma ba za ta yi ƙarya ba. Ni ce ma idan aka same ni zan iya ƙaryar ka yi tafiya. Ok, ga ni nan. Amma wai me ke damun ka ne don Allah? Don Allah ki daina tambaya na, dan ni kaina ban sani ba. To Allah ya kawo sauƙi, ta faɗa tare da juyawa ta bar ɗakin. Tana komawa falo ta zauna tare da faɗin, gashi nan fitowa. Sai da ya ɗauki kusan mintuna 5 sannan ya fito. Cak ya tsaya yana kallon Amatul Rahman da take zaune kan kujera. Su mana, ya kake kallon ta kamar baka gane ta ba? Mamma ta faɗa tana kallon shi. Dan shafa kai yayi sannan ya ce, na buɗe waya ma yanzu. Kuma dai Mamma ta sake faɗa tare da miƙewa ta bar falon. Ramlat ma tashi tayi ta bar falon. Me ya kaki gidanmu? Kuma waye ya nuna miki gidan? Ya faɗa lokacin yana zama bisa kujera. Murmushi dai sannan ta ce, to ya kake so na yi? Ina so ka gane cewa ina son ka. Shi yasa na biyo ka har gida. Ta ƙarasa maganar tana kai gwiwoyinta ƙasa. Fawaz, dan Allah ka so ni. Wallahi na mutu a kanka. Dafe kai yayi, ya ma rasa abin faɗa. Dan Allah Fawaz ka so ni, dan Allah. Kin ga, tashi ki zauna mu yi magana. Jikinta a sanyaye ta tashi ta zauna. Ba wai share ki nake ba. Na kashe waya ne gaba ɗaya saboda ayyuka da suka min yawa. Amma zo mu je in mayar da ke gida. A hanya sai mu ƙarasa magana. Da mota na zo ai, ta furta a sanyaye. Ok, yanzu dai dan Allah ni ma ina so ki koma gida. Idan kin koma za mu yi magana. Kin ga bai kamata a ce kina mace kin zo gidan saurayi neman soyayya. Amma za mu yi maganar, ka tabbatar? Za mu yi insha Allah. Sai da har ta shiga motar ta tafi daga gidan sannan ya koma ciki. Kai tsaye ɗakin shi ya nufa. Wayarsa ya ɗauka sannan ya tura mata saƙo kamar haka. Ba zan taɓa mantawa da abin da kuka yi wa Amatul Ahad ba. Idan har kina so na yarda na so ki, to ina so ki dawo da Amatul Ahad soyayyar mahaifinta. Idan har baki yi hakan ba, to kada ki ƙara tunkara ta da soyayyar ki. Masu sauraron mu, ku dakace mu a nan, mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.